Ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NNPP, Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya ƙaryata zargin da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Alhaji Abdullahi Abbas, ke masa da cewa shi ne kanwa uwar gami a rikicin da yake faruwa a unguwar Ciranci, wanda ya yi sanadiyar rasa mai kamar yadda ake zargi. Alhaji Abdullahi Abbas ya yi wannan zargi ne a wani taron manema labarai da ya yi a yammacin ranar Juma'a, kamar yadda yake bayani.
Na ɗan takara na jam'iyyar masu kayan gwari ya rushe gidan mahaifinsa, gidansu na gado, ya mai da shi sansani inda ake tara 'yan daba da makamai da barayi, kuma ana samun matsaloli, ake shan ganye da diloli masu sai da ganye a wajen. Amma kowata da mutanen unguwa sun yi sun yi don a gyara wannan abu, amma abin nan ya faskara. Kuma a jiya an samu labari mara daɗi cewa an kuma yin kisan kai a wajen. Lalle hukumar 'yan sanda su bincika wannan abu, kuma mu ma a jam'iyyance ba za mu bar wannan abu ba, za mu yi ta bin wannan abun har sai an tabbatar an bi haƙƙin mutanen da ake yi. Kuma muna zargin cewa ana ajiye makamai da shirin yaƙin neman zaɓe a cikin wannan gida.
A lokacin da yake mai da martani, mai magana da yawun Alhaji Abba Kabir Yusuf, Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya ƙaryata wannan zargi da ake wa ɗan takarar gwamnan Alhaji Abba Kabir Yusuf a wani tattaunawa da muka yi da shi kamar haka.
Idan ana maganar 'yan daba a jihar Kano da Najeriya, kowa ya san suwaye suke ɗibar 'yan daba, suke mu'amala da su ta yau da gobe, suke sa su suke cutar da mutane a ciki da wajen jihar Kano. Kuma wannan gida da yake magana, ai kakanni ne na Injiniya Abba Kabiru Yusuf da kakannin shi kansa Abdullahi Abbas din, domin 'yan uwan juna ne suke zaune a ciki. Kaga me ya shafi? Sai dai a gefen wannan gida akwai guri wanda yake ofishi ne na jam'iyya, kuma babu wanda ya taba jin ko ganin wani memba na jam'iyyar NNPP a jihar Kano wanda ya zo ofishin jam'iyyarsa ya gudanar da wani abu wanda ba shi kenan ba. Idan an yi kisan kai a jihar Kano, ko kuma an ji wa wani ciwo, ko an saru wani, ai kowa ya san suwaye masu sawa ai wannan abun.
Yanzu haka dai
Wannan kawai naɗe tabarmar kunya ce da hauka da shi shugaban jam'iyyar APC yake yi domin gudun kada a kai shi gaban kotu, domin abin da ya sa yara suka yi a wannan unguwa ta Ciranci da ke karamar hukumar Gwale. Domin siyasa ita fa ba hauka ba ce, kuma siyasar nan da ake yi, dukkaninmu zaman lafiya a jihar Kano ya fiye mana komai. Kamata ya kai kansa gurin hukumar 'yan sanda domin a bincike shi bisa korafe-korafen da muka rubuta, wanda muke ci gaba da rubutawa tun daga shekara ta 2000.
Tuntuni dai masu ruwa da tsaki akan harkokin siyasa da shugabannin al'umma suke ta kiraye-kirayen a kai zuciya nesa da kuma ƙauracewa siyasar zub da jini a faɗin jihar Kano. Balaraba Musa Muhammad, Yabanya 24 TV.